Mai martaba Sarkin Dutse, Alhaji Dr. Muhammad Hamim Nuhu Sunusi, ya ƙaddamar da fara ayyukan shekaru 4 na ƙungiyar mata manoma ta Najeriya, WOFAN, a ƙarƙashin shirin WOFAN Icon 2 Project a jihar Jigawa, da ya bayyana shirin a matsayin muhimmiyar hanya ta ƙarfafa mata, matasa da masu buƙata ta musamman wajen inganta rayuwar al'umma da samar da ayyukan yi masu mutunci. An gudanar da bikin ƙaddamarwar ne a fadar Sarkin Dutsen, inda manyan masu riƙe da sarautun gargajiya, jami'an gwamnati, ciki har da matar gwamnan jihar Jigawa, abokan hulɗa na ci gaban al'umma da masu fatan alheri daga sassan jihar suka halatta. Taron da ya zama babban mataki na aiwatar da shirin WOFAN Icon 2 Project, inda gidauniyar Mastercard ke ɗaukar nauyi. Da yake jawabi a taron, sarkin, wanda ya kasance uba ga ƙungiyar ta WOFAN kuma wanda ya fice wajen ƙarfafa mata, matasa da masu buƙata ta musamman, ya ce ya ƙaddamar da ayyukan na shekaru 4 a jihar Jigawa ne saboda yadda shirin ya daidai da kishinsa na tallafawa marasa galihu.
A madadin al'ummar jihar Jigawa, muna gode miki, kuma ƙofar mu a buɗe take, tunda mu ma an shigar da mu cikin wannan tafiya ta WOFAN. Saboda haka duk abin da zai kawo wa iyaye mata ci gaba, insha Allah muna kan gaba wajen ganin cewa an aiwatar da shi. Uwa ita ce shugabar al'umma, iyaye mata su suke ba tarbiyya, kuma muna gani a ko'ina yau aka ce ba mai gida, uwa in ba ta da sana'a, ba ta da yadda za ta riƙe kanta, sai ta zama abin tausayi.
A yayin ƙaddamar da shirin, an gudanar da gagarumin tallafi inda aka ba da baburan jigilar kaya mai ƙafa uku guda 60 ga matasa domin samar musu da madogara da kuma sauƙaƙa jigilar amfanin gona. A kuma an bawa masu buƙata ta musamman da ke da lalurar ƙafa kekuna guda 120 domin ƙara musu 'yanci da damar shiga harkokin kasuwanci domin su ma tattalin arzikinsu ya bunƙasa. Haka kuma a yayin bikin da ya gudana a jiya Asabar, sarkin ya kuma amince da naɗin wadda ta assasa ƙungiyar WOFAN kuma shugabar hukumar gudanarwar ta, Dr. Salamatu Garba, a matsayin Garkuwar Aujara domin girmama ta bisa irin gudunmawar da take bayarwa wajen ci gaban al'umma tare da ƙarfafa mata gwiwa wajen bunƙasa tattalin arziki. A don haka ne hakimin Aujara, Alhaji Amin Ɗan Malam, ya naɗa mata wannan sarauta. Da take mai da jawabi, Dr. Salamatu Garba, Garkuwar Aujara, ta bayyana matuƙar godiyarta ga masarautar da kuma dubun dubatar al'umma a bisa goyon bayansu domin aiwatar da ayyukan alheri da WOFAN ke gudanarwa.
Mata masu sana'o'i a bakin titi, ina wannan mace wanda tun safe tana cikin rana da ɗanta ko ɗiyarta a baya, tana gasa masara koko ba wani abun da take fiye da ta zo ta karɓi bashin rabin kwanon waken soya ta yi awara, sai ta siyar ta koma ta je ta biya mai kaya? Koko mata masu zuwa kamfaninnika sai bayan an gama yin shinkafa su zo su tsince wanda ya zuba a ƙasa, su gyara, su je su ba wa marayunsu abinci. Ire-irensu su muke kira gare su a wannan shekara na Yako. Kuma muna haɗawa da addu'a cewar Allah Ubangiji ka taimaka mana mu samo bakin zare yadda za mu canza rayuwar wa'annan bayin Allah.
Hajiya Maimuna Lawal ita ce daraktar tsare-tsare da ƙirƙire-ƙirƙire ta ƙungiyar WOFAN. Ta aika da saƙon fatan alheri ga mata, matasa da masu buƙata ta musamman, inda ta bayyana cewa ana aiwatar da tsare-tsaren WOFAN ne domin magance giɓin da ke shafar rukunin al'umma masu rauni da marasa galihu. A cewar ta, a halin yanzu WOFAN tana aiki da malaman gona sama da 1,040 a faɗin Najeriya, kuma mun ba da fiye da baburan jigilar kaya mai ƙafa uku guda 4,000 a masu jigilar kayan domin cike giɓin da ke tsakanin gonaki da kasuwanni a lokacin aiwatar da shirin na shekaru 4. Bugu da ƙari, muna aiki da mata marasa ƙarfi kusan 14,000 waɗanda galibi ake ware su Wajen tsare-tsaren tallafawa al'umma. A da haka muke taimaka musu da abin dogaro da kai cikin mutunci, baya ga tallafawa matasa da masu buƙata ta musamman domin su yi rayuwa mai ma'ana da amfani. A nata ɓangaren, matar gwamnan jihar Jigawa, Hajiya Amina Umar Namadi, wadda ta kasance a matsayin babbar baƙuwa ta musamman, ta bayyana goyon bayanta ga shirin, wanda ta ce ya nuna ba gwamnati ce kaɗai za ta iya samar da ci gaba ba, la'akari da yadda shirin WOFAN Icon 2 ya nuna yadda haɗin gwiwa da tsare-tsaren al'umma zai iya cike giɓin ƙoƙarin gwamnati na sauya rayuwar jama'a. Daga bisani ta bayyana bawa Dr. Salamatu sarauta a matsayin abin da ya dace a sakamakon yadda ta shafe shekaru masu yawa tana tallafawa mata, matasa da masu buƙata ta musamman.
Aikin alkhairi kamar yadda kuke yi. Tabbas ganin wannan matasa da muka yi na cikin Jahun da Aujara abin alfahari ne, kuma mu gode muku. Kuma ku ci gaba da ƙarfafawa wanda kuke tare da su gwiwa, su ma su zama abin alfahari kamar haka. Allah ya sa baɗi yanzu kuma ku bayar da abin da aka ba ku.
Alhaji Aminu Ɗan Malam shine hakimin Aujara, ya ce naɗin sarautar ya nuna godiyar al'umma ga tasirin WOFAN a jihar Jigawa, wanda ta fara aiki a jihar ta a shekarar 2017.
WOFAN, Allah ta martaba sarki, ta yi abin da ake kira wato capacity development na matasanmu da yawa da ba za su lasaftu ba, mazansu da matansu. An yi enhancing capacity ɗinsu a skills daban-daban daban-daban.
Usman Haruna Gujungu da Salihu Abdulmajid Ringim na cikin waɗanda suka amfana da shirin da aka ƙaddamar, sun bayyana godiyarsu da wannan tallafi da suka ce zai taimaka matuƙa wajen inganta rayuwarsu da ta iyalansu. A don haka suka yi alkawarin yin amfani da shi ta hanyar da ta dace. Ƙaddamar da ayyukan na shekaru 4 na shirin WOFAN Icon 2 a jihar Jigawa na nuna ƙaruwar rawar da Sarkin Dutse ke takawa a matsayinsa na mai riƙe da sarautar gargajiya wajen ƙarfafa ci gaba mai shigar da kowa, tare da goyon baya ga shirye-shiryen da ke ƙarfafa mata, matasa, masu buƙata ta musamman da sauran rukunin al'umma. Daga GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau.